Da akwai waɗanda suke kiran kansu da 'yan haƙiƙa, komai ko kiran shi suke a matsayin Allah. Su ga littafi su ce mishi Allah, su sha giya, su taɓa matan da ba nasu ba, su yi shigan da suka so, waya ƙarshe sai su ce wai duk ɗariƙa ne. Ɗariƙan me? Ɗariƙa aka ce a wannan? In kuma akwai sai ka faɗa ina ɗariƙa ta ce ka sha giya. To, kawai dai wasu jama'a ne da nasu fahimta. To su ma kansu fahimtan ba su san inda fahimtar nasu take a ɗariƙa ba. Za ka ga mutum yana wai a ce kai wane, ya ce ai shehu ne. Shehu me? Shehu ne ya ce kai? Mutum yana wani shehu ne. Shehu abin da ya umarce mu shine mu bi Allah, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai kuma baka bi Allah baka bi manzon Allah ba, ko kuma ka ce shehu ne. To me kake nufi da cewa shehu ne? Wanda Maulana a Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu shi da ya umarce mu da wannan wurde, da wannan abin da ya dace da mu mai. Ai ba haka kawai ya ce ba. Manzon Allah ya laƙana mishi aka kuma ya faɗa mana. Wanda kuma yana cewa idza qila anni shay'an faznuhu bi mizan ash-shar. Kuma wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Idan aka ce muku na ce wani abu, to sai ku auna shi da ma'auni na shari'a. Idan ya dace ku ɗauka, in kuma ya saɓa sai ku ƙale. To kuma a maganganun Sheikh Ahmad Tijjani wanne ne muka ga su a shari'a? Babu. To saboda haka waɗannan mutane waɗanda suke ganin duk abin da suke suna yin gadaman su, tunda dai sun ga suna waɗannan abubuwan, to su kiyaye. Su dinga kiyayewa ga umarnin Allah da Allah subhanahu wataala ya ce, duk da wannan ɗin su masu ƙarke yin al'umman Allah. Da iya ga iyaye da waɗannan khamsu salawat ɗin mutum yake raina su, to mutum ya ƙara dage musu. Su ne abubuwan da ya lizumta ga ɗan ɗariƙa ya lizumce su, biyayyar Allah subhanahu wataala da kuma wurdi ko kuma wazifa a zawiya. Kamar yadda Sheikh Abubakar Atiku ya faɗa a cikin littafinsa wanda yana magana ne akan babin i'anatul balid, taimakon balidi a ɗariƙa.